Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar shari'a kashi na 40. Ridwan, wallahi ba za mu iya gaya maka takamaimai gaskiyar labari ba, don ba mu sani ba tana raye ko ba ta raye ba. Amma tabbas mariƙin Amatullah ya faɗa min wani sirri da ya roƙe ni arzikin don girman Allah kada na faɗa kowa wannan labarin, sai in har yana wurin. Amma ya ce min in har aka shekara 5 ban gan shi ba, kawai ya bani izinin faɗa. Kuma in har rayuwa bai kai ni ba, tun ina da dama na yi takarda na ɓoye a cikin kayana. Amma tabbas wanda ya riƙe ragamar Amatullah babban mutum ne, wanda duk faɗin Najeriya ana ji da shi. Ta ƙara zancen hawaye na bin kuncinta. Daga Ridwan har Amatullah da su Mansur da Mama kallonta suke suna juya lamarin da kuma son sanin wane ne wannan. Murmushi Ridwan ya yi domin ya fahimci wanda Inna Larai take nufi, hakan ya sa cikin gyaɗa kai yake faɗin. Gaskiya lamarin Khadija da ban tausayi, insha Allah zan taimaka mata, kuma zan yi iyakar ƙoƙari na ganin an dace. Sannan damar rayuwa tana tattare da ƙalubale. Maganar mami na kam sai dai in ce Allah isa ta gane gaskiya gaskiya ce, ya ba ta ikon bi. Za mu tafi idan babu wata damuwa, ya yi furcin cikin ƙasaita. Amatullah hawaye ne yake bin kuncinta, jin tarihin da aka danganta ta da shi, da har yanzu ba ta yarda ba. Domin kuwa Fafi ya gaya mata ba ta da wani ɗan uwa a duniya sama da shi, wanda ya rene ta da dukkan iya ƙarfinsa ya kula da ita, sannan a ce wai ba shi ne mahaifinta ba, wasu ne daban? Ina, ba zai yiwu ba, shi ne furcin da ke tasiri a cikin zuciyarta. Tana ganin Ridwan ya tashi, ita ma hanzarta tashi ta yi cikin hanzari, kana murya na rawa ta ce, "Mun gode ƙwarai da ba mu tarihi mai matuƙar amfani. Allah ya saka da alkhairi. Ita kaga Khadija Allah ya ba ta lafiya." Ta ƙarashe zancen tana mai bin sahun Ridwan ɗin. Mama kam sosai ta gane Amatullah har yanzu fa ba ta yarda da su 100% ba. Ita kuwa Inna Larai sosai take jin daɗin ganin yadda Amatullah take bin bayan Ridwan. Mansur take musu baya yayi bayan sun yi sallama da mama. Suna fita harabar gidan. Mansur cikin jin daɗi yake kallon yadda Amatullah take ƙara gaishe shi domin tana matuƙar girmama shi. Ridwan yana shiga motarsa suka yi musabaha da Ridwan ɗin. Kana ya ja motar ya fice daga cikin gidan cikin hanzarinsa. Suna tafi a hanya, ta gilas ɗin mota yake kallon yadda take kallon titi. Cikin muryansa ta ɗabi'a ya ce, "Kar ki manta kin bigi ƙanwata kuma sai na rama mata. In banda tsabar reni ki ɗauke ta da mari har cikin gidansu." A zafafe take kallon yadda yake sakin zance yana yin shiru, ta fahimci eh lallai yana son ya rama marin da ta yi wa yarinyar can. Kuma ta ya zai rama mari akan fuskarta yadda take ganin hannayensa a murɗe? Nan da nan tsoro ya kama ta, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi zagi na ta yi, shi ne na kasa haƙuri, kuma wallahi na tuba, ka tausaya min, kar ka rama mata," ta yi furucin cikin tsoro. Ta gefen idanu yake kallonta har ta gama magana bai tanka mata ba, illa kawai faɗi yake, "Ai rama cuta ga macuci ibada ne," ya faɗa yana karya kwanar gidansu. Nan da nan muryanta ya koma kalan kuka, cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi ni ba macuciya ba ce, ka yafe min, ba sai ka rama ba." Ta ƙarashe zancen hannayenta biyu cikin roƙo. Bai kalle ta ba bare ta sa ran samun afuwa, ganin ya kunna ƙira'a ne ya sanya ta jingina da kujerar, tana lumshe idanunta, zuciyarta na mata lugude. Daga ɓangaren Isa Sharifai, cikin layin da aka kwatanta musu suka iso, karanta lambobin gidaje suke, hakan ya tabbatar musu Da inda suke nema ne suka iso. Knocking suka yi cike da fargaba. Can suka ji mai gadin ya buɗe gate ɗin. Kallon kallo suke wa juna da mai gadi. "Don Allah malam muke son gani, kamar an sanar maka da zuwanmu," cewar Alhaji Aminu. Mai gadi kallon su yake daga sama har ƙasa, kana ya fito yana kallon hagu da dama, kudu da arewa. Ganin babu kowa ne ya sanya shi faɗin, "Gaskiya sai na caje ku don in tabbatar babu makamai a jikinku," ya yi furucin murya can ƙasa-ƙasa. "Don Allah ka caje mu in har za ka bar mu mu gana da malam ɗin," cewar Isa Sharifai suna mai ɗaga hannayensu sama. A hanzarce mai gadi ya caje su, ganin babu komai ne ya buɗe musu ƙaramin gate. Suna shiga, shi ma ya shigo daga ciki tare da nuna musu hanyar da za ta sada su da Balarabe. Cikin tsananin mamaki su Isa Sharifai suke kallon yadda jama'a ke kai kawo a cikin gidan, da 'yan kasuwa da kuma masu niƙan markaɗe, har da masu sai da hijab. To su waye kwastoma ɗinsu, suke tambayar kansu. Barin wannan tunanin suka yi suka kama hanyar da zai sada su da malam kamar yadda aka nuna musu. Masallacin da yake koyar da ɗalibai. Isa Sharifai cikin tsananin fargaba da tsoro yake tafiya shi da aminin nasa har suka iso daidai kusa da masallacin. Malam kuwa Suratul Jin yake karanta wa 'yan aji na biyu cikin zazzaƙar muryarsa. Jin kamar ana buga ƙofar ne ya sanya shi yana kai aya ya tashi domin zuwa ganin wake nemansa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Dan a ransa ya raya ƙila Haruna ne ko kuma Hasina ko kuma daga cikin ma'aikatan gidan. Yana fitowa bai ga kowa ba, abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Har ya yi reverse zai juya, ya ga Isa Sharifai da amininsa sun bayyana a gabansa, idanunsu cike da ruwan hawaye. Cikin tsananin tsoro da fargaba malam ya fara karanta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Mijin Basma ne ko ko aljani ne?" Yayi furcin cikin fargaba. Murya na rawa Isa Sharifai ya ce, "Wallahi ni ne mahaifinka Alhaji Isa Sharifai. Ni ne da kaina ba wani ba. Ba gizo nake maka ba." Cikin tsananin tashin hankali suka ga malam ya ɗiba a guje, yana gudu yana faɗuwa yana tashi. Take masa baya suka yi suna jin yana faɗin, "Haruna, Haruna fito, mijin Basma ya zo kashe ni." Yana gudu suna bin sa a baya a guje. Malam cikin gudu sai jiya ya faɗa kan Haruna yana huci sama-sama. Haruna tura malam bayansa ya yi yana mai ɗaga bindigarsa sama. Cikin harzuka yake seta bindiga akan Isa Sharifai da amininsa, wanda ya sa Isa Sharifai ɗaga hannayensa sama shi da abokinsa. Cikin rawar murya ya ce, "Don Allah kafin ka kashe mu, don Allah ka bari na gana da ɗana Usman. Dan zatin Ubangiji, dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni mahaifinsa ne," cewar Isa Sharifai cikin rawar murya. "A'a, kar ka saurare shi, ya zo kashe ni ne, ban ma san shi ba. Please, dan Allah ka fitar da shi daga gidan nan. Haruna, kar ka saurare shi, ban san shi ba. Na ce ban san shi ba, kawai ya zo ya kashe ni ne ya fice," ya yi furcin cikin muryan kuka. Ƙarfin iko kallon Isa Sharifai yake kallo mai cike da son sanin ainihin gaskiyarsa, don in har ya kama shi da ƙarya zai masa babban hukunci. Sosai yake kallon yadda Isa Sharifa yake kama da Usman, wurin tsayinsu da muryarsu da kuma fuskarsu duk iri ɗaya ne. Kana ya juyo yana kallon malam da ya rufe kansa da hannayensa. Fesar da numfashi ya yi, kana cikin kakkausar murya ya ce, "Malam, wa ya baka adireshin ɗin gidan nan, kuma a ina ka samu labarin Usman yana gidan nan? Ko dan ka ji an sanya cigiya a kafafen yaɗa labarai ne, shine ka zo don ka ci miliyan 50 ɗin? Ko shakka babu kai mahaifin Usman ne, amma na san kwaɗayi ne ya kawo ka, kuma in baka faɗa min inda ka samu adireshin ɗin gidan nan ba, na haramta maka hulɗa da Usman har abada," cewar ƙarfin iko cikin isa. Usman kam ganin kamar Haruna har ya tsaya magana da Isa Sharifai, hakan ya sanya shi hanzarta shigewa daga ciki ya bar su. Hawaye mai zafi ne yake bin kuncin Isa Sharifai, ganin yau wai Balarabe ne yake gudunsa.
Yaron da yake bin sa kullum a gida yana jifansa da dutse. Yaron da yake sanyawa a yi masa duka kawai dan ya shigo sashinsa. Yaron da ke gaishe shi sama da ƙasa. Yaron da yake kuka akan ya ɗauke shi a matsayin mai gadin gidansa in har ba zai ɗauke shi a matsayin ɗa ba. Yaron da ya bi da wuƙa domin kashe shi saboda ya ɗaukar masa abinci saboda tsananin yunwa tana cinsa, shi ne yau a gabansa yake gudunsa yana kiransa da makashinsa. Kallon ƙarfin iko yake yadda ya haɗe ransa tamau, ga yaransa sun fito daga ciki sun kewaye Isa Sharifai da amininsa. Cikin tsoro yake kallon yadda yaran ke hura hanci, fuskokinsu babu rahama. Amininsa cikin ƙarfin hali yake magana, "Don Allah ka bari mu ga Usman, wallahi mu ba kwaɗayi ya kawo mu ba. Hasali ma mahaifinsa ne ya sanya cigiyarsa, in har za ka bar mu mu gan shi, zan baka miliyan 200," cewar Alhaji Usman. Zazzare idanu ƙarfin iko ya yi jin wai zai ba shi miliyan 200 akan kawai su yi magana da Usman. "Kun ga, ban yi muku kalar wasa ba, har yanzu ba ku bani amsa ba akan yadda aka yi kuka zo gidan nan, kuma miliyan 200 da kuka ce za ku ban ina yake?" Murya a kausashe ya yi furcin. "Wallahi ba mu san wacce ta nuna mana gidan nan ba. Hasali ma wallahi ko sunanta ba mu sani ba, kuma da private number take kiran mu. Gaskiyar magana ban san inda take ba, kawai adireshi ta bamu." Sauran bayanan kuwa yadda mai gadi ya yi musu jagora ne ba su faɗa ba. Ƙarfin iko kam jinjina lamarin ya soma yana kai kawo da tunaninsa wajen son gano wanda ke bayan wannan lamarin. Jinjina kai ya yi yana mai faɗin, "Wallahi in har kuka yaudare ni, kuka bari wani jami'in 'yan sanda ya san gidan nan, za mu yi mutuwar kasko ni da Usman." Yana hura hanci. A zafafe Isa Sharifai ke zazzare idanu jin maganar mutuwa daga bakinsa. Kana cikin kaɗawar harshe ya ce, "Wallahi ba za mu ci amanar ka ba, kuma za mu kawo miliyan 200 zuwa gobe Litinin in har bai yi maka nisa ba." Sauke numfashi yake yana tunanin abin da zai yi da miliyan 200. "Za ku bar gidan nan, amma ba da ƙafafuwanku ba," yana mai kallon su. Sosai suka tsorata, Isa murya na rawa ya ce, "Kar ka ce kashe mu za ka yi, tunda kana maganar ba da ƙafafunmu za mu bar gidan nan ba." Ya ƙara zancen cikin tsananin tsoro. Fesa da numfashi ƙarfin iko ya yi yana kallon yadda duk suka tsorata, kana cikin kakkausar murya ya ce, "Ina nufin za a sanya ku a mota a kai ku masaukinku domin tabbatar da gaskiyarku. Cikin yarana za ku baiwa kuɗin nan in har suna nan a ƙasa, in kuma a banki za ka ciro, yaron yana tare da ku har gobe, don sai ya karɓo kuɗin zai dawo." Sam babu wasa cikin kalaman ƙarfin iko.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
"Wallahi za ka samu kuɗin, ko yanzu aka je hotel ɗin za mu bashi akwai sa a ƙasa, sai mu bashi ya kawo maka, amma kai mana taimako ɗaya, don Allah ka bar mu mu ga Usman, ko da na mintuna 5 ne," ya yi furucin cikin damuwa. "A'a, wallahi ko ka ba da kuɗin nan sai ka yi kwana 2, sannan za ka iya ganin shi. Yanzu ka firgita shi, ko alama ba zan bari ku haɗu ba," ya yi furucin yana mai baiwa yaransa umarni a tafi da su a mota. Isa Sharifai kuka yake kamar ƙaramin yaro, yana kallon yadda ake tunkuɗa sa a mota duk akan yana son ganin ɗansa. Hasina zaune kusa da Asiya sai rarrashinta take cikin muryan tausayi. "Haba Asiya, ke dai ba za ki ce wahala kike sha a gidan nan ba. Kawai dai rashin ganin ‘yan uwanki ne, kuma kar ki ɗaga hankalinki akan furucin da Yaya Haruna ya yi, akan zai aure ki nan da ranar Juma'a. Ni ina ganin kamar auren manufa ne yake son yi da ke. A ƙarshe zai sake ki ki auri wanda kike so." Tana kallon yadda hawaye ke bin kuncin Asiya. "Dole na yi kuka, wai ni ce wannan azzalumin zai ce zai aura, har yana faɗin Balarabe ne waliyina, na shiga uku na lalace. Ta ya zan yi magana da yayana da ya taimaka ya bashi abin da yake buƙata? Kada a cutar da ni, zan iya mutuwa in har na rasa Mansur ɗina." Ta ƙara zancen tana mai ƙara miƙe ƙafarta daga zaunan da take a ɗakin Hasina. Hasina sosai ta bata tausayi, ita ma kanta inda za ta samu hanyar da za ta hana wannan auren da ta yi, domin ita ce ya cancanta ya aura Ba Asiya ba. Daga ɓangaren Ridwan kuwa, suna sauka daga cikin motarsa, jami'ai suka kewaye shi tare da yaransa. Kallonsu yake yana mai kallon Amatullah da ke ƙoƙarin shiga daga ciki. Ɗauke kallonsa a kanta ya yi, yana mai kallon yadda duk suka rusuna da kai cike da girmamawa. Yawwa, daga cikinku akwai waɗanda nake son su shirya, za mu je ɗauko Asiya ranar Laraba insha Allah, kuma zan ɗauko Haruna ƙarfin iko. Don haka, na lura akwai munafukai a cikin yarana, duk wanda ya yi sake na kama shi da laifin cin amana, hukuncinsa mai girma ne. Kallonsa ya maida akan mai gadi, yawwa, Malam Salihu, da fatan babu wata matsala, na ga duk ka rame, ko ba sa baka abinci ne? Ya furta yana kallon mai gadi tsugunna a ƙasa cike da girmamawa. Hawaye na bin kuncin mai gadi ya ce, ranka ya daɗe, ana bani abinci, sai dai ba kullum ba, kuma kuɗin albashina na aika gida domin aikin noma. Yana maimai da kansa ƙasa. Ɗan jim Ridwan ya yi riƙe da ƙugunsa, cikin jinjina kai da tausayin mai gadi ya ce, oh, baba, in har zai yiwu ka zo da iyalanka, zan baka kuɗin mota da komai har inda za ku zauna. Sannan zan ringa maka cefane duk ƙarshen wata. Kar ka damu, rayuwa ce. Na tabbatar in har matarka na kusa, za ta dinga yi maka girki a kan lokaci. Saka hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya yi, ya zaro 10,000. Amshi wannan, ba yawa, ka sai abinci da za ka ci kafin zuwa da safe in sanya maka odar abinci. Yana miƙa masa, mai gadi ya rushe da kuka yana zuba masa godiya. Shi kuwa barin wurin ya yi yana tafiya cikin hanzarinsa. Cin karo ya yi da Amatullah ita kaɗai a falo tana kallon TV. Sosai abin ya ba shi mamaki, wannan 'yar ƙauyen har ta iya kunna TV? Ko alama bata san ya shigo ba. Tashar Arewa 24 take kallo, tana kallon series ɗin Zo Mu Zauna. Sosai ta mai da hankalinta ganin cikin shirin yadda Ɗanladi yake wa Madina kalaman soyayya. Sosai hakan ya sanya ta nishaɗi, tana kallon su tana murmushi. Shi kam mai da kallonsa akan tibin da take yi yayi. Tsakin da ya ja ne ya zaburar da ita. Cikin tsananin mamaki take kallon yadda yake binta da kallo mai tarin ma'anoni. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.